Masu kallo, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanku da sake kasancewa tare da ni a wannan lokaci kuma a wannan wata tamu mai albarka, wato watan Rajab. Sunana Fatima Abubakar. A wannan wata, watan Rajab wata ce mafi soyuwa a wajen Allah Subhanahu wa ta'ala, kuma a cikin wannan watan akwai wata rana da Allah Subhanahu wa ta'ala ya fi so. Ranar ita ce ranar 15 ga watan Rajab. Ranar akwai salloli waɗanda suke ƙunshe da tarin falala masu yawa. Sallah ta farko, sallah ce raka'a shida, a kowace raka'a za a karanta suratul Fatiha. Bayan suratul Fatiha sai a karanta suratul Yasin ɗaya, sai suratul Mulk wato suratul Tabaraka ɗaya. Sai a karanta suratul Ikhlas wato qul huwallahu ahad ɗaya. Wanda ya wannan sallar zai samu falalar da ke cikin waɗannan watanni ƙwaya uku, watan Rajab da watan Sha'aban da watan Ramadan. Kuma Allah Subhanahu wa ta'ala zai gafarta ma wanda ya wannan sallar dukkan zunubansa in dai ba shirka yi ba. Sallah ta ɗaya kenan. Sallah ta biyu, sallah ce raka'a 12. A kowace raka'a za a karanta suratul Fatiha. Bayan suratul Fatiha sai mai sallah ya karanta surar da yake so ya karanta. Bayan an kammala wannan sallan sai a karanta suratul Nasi huɗu, suratul Falaqi huɗu, suratul Ikhlas wato qul huwallahu ahad huɗu, sai ayatul kursiyyu huɗu. Sai mutum ya yi tasbihi subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar so huɗu. Sai mai sallah ya ce Allahu Allahu rabbi la ushrika bihi shay'an masha Allahu la hawla wala quwwata illa billahi aliyyi azim sau huɗu. Wanda ya wannan, insha Allah, Allah Subhanahu wa ta'ala zai gafarta masa zunubansa. Sallah ta biyu kenan. Sallah ta uku, an ruwaito cewa sallah raka'a 30, a kowace raka'a ya karanta suratul Fatiha ɗaya, sai ya karanta suratul Ikhlas wato qul huwallahu ahad 11. Wanda ya wannan sallah, Allah Subhanahu wa ta'ala zai ‘yanta shi daga wuta, kuma sannan Allah Subhanahu wa ta'ala zai ba sa ladar wanda ya azumci waɗannan watanni guda uku, wato watan Rajab da watan Sha'aban da watan Ramadan, mace ko namiji. Allah Subhanahu wa ta'ala zai tseratar da shi daga azabar kabari. Sallah ta uku kenan. Sallah ta huɗu, Ibn Abbas ya ce, Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, wanda ya azumci waɗannan fararen ranaku guda uku, wato 13 ga wata Rajab da 14 ga wata da 15 ga wata, kuma ya sallah raka'a 100, a kowace raka'a ya karanta suratul Fatiha ɗaya, sai suratul Ikhlas wato qul huwallahu ahad 10. Bayan ya sallame ya yi istighfar 70, Allah Subhanahu wa ta'ala zai kawar da shi daga sharrin halittun sammai da kuma sharrin halittun ƙasai da kuma sharrin Iblis da tawagansa. Kuma Allah Subhanahu wa ta'ala zai biya masa buƙatu 1000, buƙatu 500 a duniya, buƙatu 500 a lahira. Allah Subhanahu wa ta'ala zai biya masa ba tare da ɓata lokaci ba. Kun ga 'yan uwa, wannan tarin falala mai yawa bai kamata a ce mun sha'afa ba, mun manta da waɗannan tarin falala mai tarin yawa na wannan rana na 15 ga watan Rajab, saboda wannan falala da ke cikinta ba zai taɓa misaltuwa ba. Da fatan ba za mu shagaltu ba, ba za mu mance da wannan falaloli da ke cikin wannan rana ba, ranar da ya fi soyuwa a wajen Allah Subhanahu wa ta'ala. Insha Allah iya abin da nake tafe da shi a wannan lokacin kenan. Sunana Fatima Abubakar. Ku kara da ni a cikin shiri na gaba domin jin me nake tafe da shi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.